الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 21 ga watan Ramadan, Litinin, hijira ta 1442, daidai da 3 ga watan 5 shekara ta 2021. Za mu ci gaba a tafsirin Suratu Shu'ara daga aya ta 141 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan ƙa'ida ta biyayya. Wato biyayya tana da ƙa'ida wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mata. Allah Maɗaukaki ya ce, kazzabat samudun.
كذبت ثمود المرسلين.
Kazzabat samudul mursalin, samudawa sun ƙaryata manzanni. Idh qala lahum akhuhum salihun.
إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون.
Lokacin da ɗan uwansu Salihu alaihi salam, wato Annabi Salihu, idh qala lahum akhuhum salihun, lokacin da ɗan uwansu Annabi Salihu alaihi salam ya ce musu, ala tattaqun, ashe ba za ku kiyaye Allah ba? Sai ya ce,
إني لكم رسول أمين.
inni lakum rasulun amin, lallai ni manzo ne gare ku kuma mai amana, wato amintaccen mutum wanda kun riga kun sani. Ya ce wa ma asalukum.
فاتقوا الله وأطيعون.
Haka ne, fattaqullah.
وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين.
Annabi Salihu ya ce, fattaqullaha, sai ku kiyaye Allah, wa ati'un, kuma ku min biyayya. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ban nemi ku bani wata lada a kansa ba. In ajriya illa ala rabbil alamin, ladata ba ta kasancewa face ga Allah mahalicin talikai. Wato Annabi Salihu alaihi salam shine manzo da Allah subhanahu wa ta'ala ya aika masa Samudawa. Wato ƙasar Saudiya tana da girma ƙwarai. A wannan ƙasar za ka samu wato inda aka samu daular Adawa da kuma inda aka samu daula ta Samudawa. Adawa sun yi daular su ne a ƙasar Saudiya. Har yanzu ana zuwa, akwai masu zuwa yawon buɗe ido, suna zuwa suna gani. Saboda har yanzu akwai hatta ƙasusuwan Adawan, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da su, ya bari don ya zamanto aya ga mutanen baya. Ƙasar Adawa tana cikin Saudiya, tana gabas maso kudu ko kudu maso gabas, amma Samudawa su kuma suna arewacin Saudiya. Kamar daula ta wato Samudawa, mutanen Annabi Salihu alaihi salam, su ne nan ne ake kira Diyaru Samud, gidajen Samudawa, ko a ce Alhijiru, yana arewa da Madina. Yankin yana ƙarƙashin wato Yana ƙarƙashin Madina, saboda Madina kamar gwamna ne, wato kamar gwamna ne ke da ita wanda ke kulawa da ita. Ya zama Saudiya tana da yankunanta yadda ta karkasa. To yankin Samudawa yana ƙarƙashin Madina. Tsakanin Madina zuwa Diyaru Hijir, Diyaru Samud, kamar tsakanin Madina ne zuwa Makka, kilomita 400 ne da 'yan kai. In ka bar Madina ka yi arewa, za ka je gidan Samudawa, za ka je garinsu. Da ka bar Madina ka yi arewa kilomita 400, insha Allah ka isa. Kamar yadda in ka bar Madina ka yi kudu kilomita 400 ka zo Makka. To haka nisan tsakanin iri ɗaya ne. Wato akwai abubuwan mamaki game da waɗannan mutane. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarinsu a cikin Alƙur'ani, saboda ya bar gidajen nasu ana gani. Har yanzu ana zuwa, mutane suna ganin ababen mamaki, wato na halittar Allah subhanahu wa ta'ala da ilimin da Allah ya ba su. Mutane ne waɗanda Allah ya ba su ilimi, saboda an taɓa samun lokacin da suka fi kowace al'umma ilimi a duniya gaba ɗaya. Kamar yadda yanzu ake ganin wasu ƙasashe, imma gabas ko yamma, su ne suka fi ilimi a duniya. To a wancan zamani Samudawa duk duniya ba wanda ya kai su ilimi. Allah ya ba su ilimi, ilimin nan kuma ba wato ƙaramin ilimi ba, saboda suna da fahimtar gano ruwa. Kamar yadda ka san a yanzu haka akwai na'ura da za a sa za ta nuna maka nan za a samu ruwa, can babu. To Samudawa suna da wannan basira da wannan ilimi. Suna ƙasa ce mai rairayi, amma Allah ya ba su ilimi yadda suke iya gano inda za a samu ruwa. Saboda haka suna iya ruwa, suna iya gona, suna iya lambu a tsakiyar hamada. Kaga dai yanzu ci gabar mu bai kai ga hakan ba ma. An fara, na'am, an fara, saboda akwai inda za ka samu cikin hamada ne ana shuke-shuke, ana raya ƙasar. To Samudawa sun daɗe da wannan, sun daɗe da wannan. A cikin hamada ne, amma za su iya tono ruwa kuma su yi noma. Na ɗaya kenan. Na biyu, Allah ya ba su ilimi kamar yadda muke da shi a yanzu. Za ka samu mangwaro ne, akwai abin da za a yi ma mangwaron nan sai ya ƙara zaƙi. To Samudawa tuntun suna da wannan ilimi. Sannan Samudawa suna da basira na sassaƙan duwatsu. Wato ni'imomin da Allah ya tara musu yana da yawa. To shine Allah ya tura musu Annabi Salihu alaihi salam. Annabi Salihu yake tambayan su, ya ce, a tutrakuna fi ma hahuna?
أتتركون فيما هاهنا آمنين.
Annabi Salihu ya ce, yanzu kuna tsammanin za a bar ku a cikin ni'imomin da suke nan ku tabbata kuna amintattu? Wato yana gaya musu ni'imomin da kuka samu ɗin nan, kar ku ɗauka za su dawwama, akwai ranar da za su ƙare. Ni'ima ga ta nan kan ni'ima. Yana tambayan su ya ce, kun ga ni'ima nan ko kuna tsammanin dawwama za ta yi? Ba za ta dawwama ba. Wato ni'imar da duk kuka samu akwai lokacin da Allah zai kawo ƙarshen ta. To tambayan da yake musu, wato wannan tambaya kamar wa'azi ne, kamar tunatarwa ne, saboda in ka samu kanka a cikin ni'ima, a cikin daula, to ka ringa tunanin za fa a samu lokaci nan gaba wanda ni'imar nan za ka rasa ta. Wannan haka yake, domin duniya wato ɗayan biyu ne, ko dai ni'imar ta rabu da kai ko ka rabu da ita. Duk sa'ilin da ka ganka a cikin ni'ima, a cikin walwala, a cikin daula, ana cin daɗi, to ai ma Allah godiya, a ringa tunanin ranar da wannan ni'imar za ta gushe. Shine yake tambayan su, a tutrakuna fi ma hahuna, a tutrakuna, shin kuna ganin za a bar ku fi ma hahuna, waɗannan ni'imomi da suke nan, ni'imomi ga sunan da yawa, amini na, kuna ganin za a bar ku kuna amintattu, ku zauna ku ji daɗi, kuma kuna tsammanin wannan zai hana ku samun haɗuwa da azabar Allah? Shine ya ƙirga musu ni'imomin.
في جنات وعيون.
Ya ce fi jannatin, ga gonaki. Wato mutane ne waɗanda Allah ya musu ni'ima ƙwarai ta gona. Duk mutumin da ya kai ziyara ƙasar ya je ya gani, babu shakka zai ga abin mamaki. Ya tabbata kenan wato a zamanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya taɓa ba da ilimi wanda a yanzu babu irin shi.
Kamar yadda muke da ilimi a yanzu wanda babu shi a da, haka kuma da akwai ilimin da yanzu babu shi. Idan Allah ya tashi batarwa, shafewa yake, saboda haka sai a sake daga farko. Don haka sai a yi ta ƙoƙari a gano menene ilimin waɗancan mutane, amma ba zai yi ba, Allah ya batar da shi saboda zamaninsu ya shuɗe. Dama ita rayuwa jarabawa ce. Ya ce fi jannatin, ga gonaki, wa uyun, ga idanun ruwa daban-daban, suna da hanyar wato jawo maɓuɓɓugan ruwa daga ƙarƙashin ƙasa, shine wa uyun. Duk da cewa a rairayi ne, amma za su iya fitar da ruwa. Shine Annabi Salihu ya ce kaga wannan ni'ima ce babba, kuna ganin Allah zai bar ku da ita? Ya ci gaba da kirgawa.
وزروع ونخل طلعها هضيم.
Wa zuru'in, ga shuke-shuke daban-daban, ni'ima kan ni'ima. Wa nakhlin, ga dabino, itatuwan dabino, tal'uha hadim, sabon ‘ya'yan dabinon masu sauƙin haɗiya. Wato yana cewa Allah ya ba ku basira yanda dabino hatta sabon nuna, sabon tsinka, in mutum ya ci shi baya samu wahala saboda ni'imar da take tare da wannan. Kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya fassara, ya ce abin da ake nufi da tal'uha hadim, tal'uha latifun. Idan sabon dabino ne, amma in mutum ya ci ba zai cutu ba, saboda basirar da Allah ya ba su da ilimi wanda suke da shi, wato na kiyaye waɗannan abubuwa na shuke-shuke. Wa tanhituna min aljibal.
وتنحتون من الجبال بيوتا فرحين.
Wa tanhituna min aljibali buyutan, kuna sassaƙan gidaje daga jikin ɗakuna, daga jikin duwatsu. Tanhituna min aljibali buyutan, wato tanhituna buyutan min aljibal, kuna sassaƙan ɗakuna daga jikin duwatsu. Farihin ya samu fassara kashi biyu, ko dai haziƙina, Allah ya ba ku basira da hazaƙa na iya wannan, wanda a duniya ba masu wannan basira kamar su, ko kuma ya zama batsiri na kuna tinƙahu. Ɗayan biyu ne, kowannensu dai ya samu fassarar magabata. Allah maɗaukake musu rahama. Wato Annabi Salihu ya ce kuna sassaƙan ɗakuna daga jikin duwatsu, farihin, kuna masu hazaƙa ta wajen aikin naku, Allah ya ba ku basira, kaga ni'ima ce kenan, akwai buƙatar ku yi ma Allah godiya. Ko kuma farihin batirina, wato kuna masu tinƙaho, ku nuna isa ba, to wannan kuma shi kaga uquba ce za ta jawo musu. Ala kulli halin, abin da suka aikata din, shi Annabi Salihu imma yana tunatar da su wata ni'imar Allah da ba a ba wani ba, ko kuwa yana tunatar da su abin da suke aikatawa ba shi da kyau. Domin idan ka tafi ƙasar zaka ga an zana wato ɗaki a jikin dutse, wanda hatta masana wato tarihi suna tunanin meye hikimar da ta sa Samudawa suka yi haka. To amsar kenan da Annabi Salihu ya bayar, ya ce suna yi don takaman ilimi, saboda takamar ilimi sai a yi ta zane a jikin dutse kawai, ba wata fa'ida za a samar ba. So kaga ya zama don takama ne. Ko kuma a'a, suna ainihin sassaƙan gidajen, saboda haka suna yin gidajen ne saboda wato ainihin ƙwarewa, kuma suna shiga cikin waɗannan gidaje suna kwana. Don haka za ka ga gidajen kashi biyu ne, akwai wanda la shakka ɗaki ne an sassaƙa, akwai wanda kuma zane ne kawai aka yi. So ɗayan biyu ne, ko dai suna zana waɗannan ɗakunan saboda takamar ilimi, ko kuwa suna yi wato saboda ni'ima ta Allah da ƙwarewa da Allah ya ba su, suna shiga cikin waɗannan duwatsu suna zama. Kaga ya zama ni'ima gare su, akwai buƙatar su yi ma Allah godiya. Sai ya ce musu:
فاتقوا الله وأطيعون.
Annabi Salihu ya ce fattaqullah, sai ku kiyaye Allah, wa ati'uni, ku yi min biyayya. A Suratul A'raf aya ta 74 ya ce fadhkuru ala Allahi, fazkuru ala Allahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Ku tuna ni'imomin Allah. So kaga nan ya nuna baiwar da Allah ya ba su na iya sassaƙan ɗakuna daga jikin dutse ni'ima ce. Idan kuma an ce fattaqullaha a nan, kamar yadda yake gaya musu wa tanhituna min aljibali buyutan farihin, idan ta alfahari ne, to kaga nan ana tunatar da su ne su daina. Ko dai baiwar da Allah ya baku na sassaƙan ɗakuna daga jikin dutse ni'ima ce, ku yi ma Allah godiya. Ko kuwa Wannan abin da kuke yi alfahari ne, to ku ji tsoron Allah saboda Allah zai kama ku akai. So kowanne dai Annabi Salihu alaihi salam, ayoyin Alqur'ani sun yi ishara akan abubuwa guda biyu ɗin nan. Kuma waɗannan fassarori haka za ka samu a littafan tafsiri. Wasu malaman suna ganin wato su Samudawa ɗakunan da suke yi ɗin saboda alfahari ne. To alfahari kuwa haramun ne. To tunda alfahari haramun ne, Annabi Salihu yake tunatar da su Allah zai kama ku akai, ku ji tsoron Allah. Ko kuwa a'a, suna sassaƙan duwatsu suna ɗakunan kwana, to kaga wannan ba laifi ba ne. Kamar kai ne don kayi ginin ƙasa, da wanda ya ginin siminti, da wanda ya gini da blok da duwatsu, ba a cewa wani ya saba ma Allah, tunda kayi ne don ka shiga ka zauna. To amma tunda ka samu irin wannan baiwar, me ya kamata ka yi ma Allah godiya? So ɗayan biyu ne, ko dai ku ji tsoron Allah ku daina alfahari, ko kuwa ku tuna ni'imomin Allah kamar yadda Allah ya faɗa a Suratul A'raf, fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomi waɗanda Allah ya muku. Waɗannan ni'imomin su ne Annabi Salihu yake ƙirga masamudawa, saboda haƙiƙa Allah ya musu ni'ima mai yawan gaske. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kada ku shiga ƙasa kuna masu barna. To sai ya kawo mana ƙa'ida ya ce,
ولا تطيعوا أمر المسرفين.
Annabi Salihu ya ce wala tuti'u amral musrifin, kada ku bi umarnin masu wuce iyaka. Kada ku bi umarnin masu wuce iyaka. Ya ce alladhina yufsiduna fil ardi.
الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Alladhina yufsiduna fil ardi, waɗanda suke barna a ƙasa, wala yuslihuna, ba sa gyara. Wannan ka'ida ce wanda muhimmin abu ne, saboda Allah ya fitar da shi daga bakin manzo shine Annabi Salihu alaihi salam. Kuma malamai sun ɗauke shi a matsayin ƙa'ida azima na shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Salihu yana ce musu la tuti'u amral musrifin, kada ku yi biyayya, kada ku bi umarnin masu wuce iyaka. Da ya ce allazina yufsiduna fil ardi wa la yuslihuna, wannan ta'akidun ne, ta'akidun liwuqu'u shay bi nafi diddihi. Wato idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tuti'u amral musrifin, ya riga ya gama. Amma da aka ce alladhina yufsiduna fil ardi wa la yuslihun, har yanzu dai ta'akidun ne la tuti'u amral musrifin, domin babu bambanci. Wato yana kama da aya ta 79 ta Suratu Taha. Allah ya ce wa adalla fir'aunu qaumahu, fir'aunu ya batar da mutanansa, sai ya ce me? Wa ma hada, bai shiryar da su ba. Ai duk dai ma'ana guda ne ko? Ya batar da mutanansa, inda an tsaya haka ma yayi. Sai Allah ya ce wa ma hada, bai shiryar da su ba. Idan aka ce bai shiryar da su ba, har yanzu dai ya batar da su ne. So ana idan aka ambaci akasin abu, to ana ƙoƙarin taukidi ne akan abu na farko da aka faɗa a ƙa'ida ta Larabci. Wala tuti'u amral musrifin, kada ku bi umarnin masu wuce iyaka. Ai masu wuce iyakan nan su ne masu barna a ƙasa, su ne marasa gyara, duk tafsiri ne na almusrifin. Wato wannan ita ce ƙa'ida wanda ya zama kowane musulmi wajibi ne ya santa. Idan kuma ka santa, ka riƙe, ka yi aiki da ita. Wato shi Annabi Salihu alaihi salam, in ka dubi tafsirin Ibnu Kasir, tafsirin Ibnu Ashur, at-Tahrir wa Tanwir, wasu littafan tafsiri daban-daban, malamai sun tabbatar wato ainihin shugabanni na Samudawa su suke ba da umarni akasin abin da Annabi Salihu yake bayarwa. Annabi Salihu yake ce ma mutanensa, ku daina bin umarnin shugabannin nan, la tuti'u amral musrifin, kar ku bi umarnin masu barna, alladina yufsiduna fil ardi wala yuslihuna, waɗanda ainihin barna suke a ƙasa ba gyara bace, abubuwan da suke muku umarni da shi ba maslaha ba ne, barna ne. A tafsirin Ibnu Kasir ya ce ya'ani ru'asa'ahum wa kubara'ahum addu'a lahum ila shirki wal kufri wa mukhalafati al haqqi. Haka nan a tafsirin al-Imam al-Alusi, wanda shine Ruhul Ma'ani, waɗannan littafan tafsiri guda uku duk in ka duba zaka ga wato malamai na cewa wannan magana ta Annabi Salih alaihi salam ƙa'ida ce ta biyayya. Kada ka yarda ka yi biyayya ga mai ɓarna.
Shine abin da Annabi Salihu ya faɗa, la tuti'u amral musrifin, wanda ya wuce iyaka. Idan mutum ya wuce iyaka, ko da shugaba ne, ba abinsa. Wannan ita ce ka'idar Allah Tabaraka wa ta'ala tun zamanin Annabi Salihu alaihi salam har zuwa ga zamanin manzon Allah. Abinda Annabi Salihu ya faɗa a nan kaga kai tsaye ne, la tuti'u amral musrifin, kada ku bi umarnin masu wuce iyaka, alladhina yufsiduna fil ardi wa la yuslihuna. Kaga ya dai bayyana su ne. Duk wanda ya zama barna yake a doron ƙasa, ba gyara ba ne, kar ka bi umarninsa. To wanda in ka dawo zamanin manzon Allah, za ka samu hadisai daban-daban. Zan faɗi guda bakwai. Waɗannan hadisai guda bakwai waɗanda suka tabbatar da abin da Annabi Salihun nan ya faɗa. Ba a biyayya ga shugaba akan barna. Wannan ita ce ka'idar Allah ga dukkan manzannin Allah. Ba za ka taɓa samun akasinsa a cikin Alƙur'ani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sayyidina Ali ya ba da labari, ya ce ba'athan nabiyyu sariya. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya ayarin mayaka. Fasta amala rajulan min al-ansari wa amarahum an yuti'u. Dama idan za a fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wasiya ga sojoji kafin ya rabu da su. Manzon Allah da ya shirya waɗannan tawagar mayaka, jama'a ta mayaka, sahabbansa, sai lokacin da za a yi bankwana ya musu umarni, ya ce an yi uhu, wannan na ba ku shugabancinsa a kanku, na ɗora shi shine shugaba, don haka kumar biyayya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da aka tafi, bayan sun yi tafiyarsu, Sayyidina Ali ya ce fagadiba, shi wannan shugaban da manzon Allah ya naɗa ma waɗannan mayaƙa, sai aka samu wani abu ya tada hankalinsa, ya samu ɓacin rai, sai ya tara sojojin, sai ya ce alaisa amarakumun nabiyu an tuti'uni, ashe ba annabi ya ce ku bi ni ba? Ƙalubala suka ce haka ne. Sai ya ce fajma'u li hataban, abin da nake so ku je ku nemo kirare. Suka shiga daji aka tara kirare, fa jama'u, fa qala, sai ya ce auqidu naran, suka kunna wuta, fa auqaduha, fa qala, sai ya ce udkhuluha, kowa ya shiga wutan nan, in ji wannan sahabi. Fahammu, kuma waɗannan sahabai sun yi yunƙuri za su faɗa saboda biyayya ga umarnin manzon Allah, saboda manzon Allah ya ce ku yi masa biyayya kafin a bar Madina. Fahammu wa ja'ala ba'dhum yumsiku ba'dan, wannan ya yunkura zai faɗa, sai wancan ya riƙe shi, kai tsaya tukuna dai mu yi tunani. Fa yaquluna fararra ila nari ila nabiyyi minan nari, anya ina ce gudun wuta ya sa muka zo ga annabi, saboda kar mu mutu mu shiga wuta, shi yasa muka zo muka musulunta, amma kuma yanzu a ce mu shiga wutan, ai an gudu ba tsira ba kenan. Fama zalu hatta khamadatin nar. Sayyiduna Ali ya ce haka dai suna ta muhawara, wannan ya ce a'a shugaba ne amar biyayya a shiga wutan, wannan yana cewa a'a wuta muka guda muka zo muka musulunta, in dai za mu shiga wuta to gaskiya tafiyar ba ta yi riba ba. Haka ana ta muhawara, shikenan har wuta ta mutu. Fasaka na gababbuhu, shi kuma wannan shugaba sai hankalinsa ya kwanta, lokacin hankalinsa ya wato fushin ya lafa. To fa balagan nabiyya, bayan sun dawo daga tafiyar sai labari ya isa ga annabi, ai ga abin da wannan shugaba ya aikata a tafiyar da aka yi. Fakala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law dakhaluha ma kharaju minha ila yawmil qiyamah, da sun shiga wannan wutar to da ba su fita daga cikinta ba har tashin kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya sake ya bayyana ka'idar biyayya, ya ce innama ta'atu fil ma'ruf, biyayya da aka ce a yi ma shugaba ta shafi sanannen al'amari, ba abin da hankali bai ɗauka ba. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu sam'i wa ta'ati lil Imam, babi game da yanda ake biyayya ga shugaba ma lam takun ma'siya. Haka nan yana Kitabul Magazi, babu sariyata Abdullah bin Hudhafa as-Sahmi. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu wujubi ta'atil umara fi ghairi ma'siya, wajibi ne a yi ma shugaba biyayya amma banda sabon Allah. Shine hadisi na 1840 a Sahihu Muslim. A Sahih Bukhari ya zo ta Babuka daban-daban. Akwai riwaya da Sayyidina Ali ya ce manzon Allah sai ya ce la ta'ata li ahadin fi ma'siyati Allah, baya halatta a yi ma wani biyayya idan umarnin ya shafi sabon Allah. Kuma wannan labarin da shi Sayyidina Ali ya bayar muttafaqun alai, ya zo ta hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara musu yarda. Wannan hadisi guda kenan. Na biyu sai labarin Abu Sa'idin al-Khudri. Abu Sa'idin al-Khudri shi ma ya ba da labari irin na Sayyidina Ali bin Abi Talib, illa dai shi ya bayyana sunan sahabin, amma Sayyidina Ali bai bayyana sunan wannan sahabin ba. Ba'atha ala ba'thin wa ana fihim, falamma intaha ila ra'si gazatihi aw kana bi ba'd tariq ista'dhanathu ta'ifatun min al-jaysh fa'azina lahum wa amara alaihim Abdullah bin Huzafa bin Qais as-Sahmi. Abdullah bin Huzafa ana tafiya tare da manzon Allah. Wato akwai lokacin da annabi ya tafi yaƙi da shi da sahabbai. Bayan an tafi wannan yaƙi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware wasu daga cikin sojojin ya shugabantar da Abdullah bin Huzafa. Sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce fa kuntu fi man gaza ma'ahu, ina cikin waɗannan sojoji da aka ware wanda aka sanya Abdullah bin Huzafa shine shugaba kanmu. Falamma kana bi ba'd at-tariq, ana cikin tafiya akan hanya, aw qadal qaumu naran liyastalu aw liyasna'u alaiha sani'a. Ana cikin tafiya sai aka yi zango, waɗannan sahabbai sai suka kunna wuta saboda suna buƙata ko dai za su dafa abinci ko wani abu. To shi Abdullahi bin Huzafa a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, tunda Abu Sa'id al-Khudri yana cikin sojojin, ya ce Abdullahi bin Huzafa mutum ne mai yawan almara, mai son yayi wasa, mutum ne mai son yayi wasa, gashi kuma shine shugaban wannan tawagar. Shine sai ya tambayi waɗannan 'yan uwan nasa sahabbai, alaysa li alaikum sam'u wa ta'a, shi ina ce dole ne ku ji magana ta ku bi umarni na? Qalu bala, suka ce haka ne. Qala sai ya ce fama ana bi amirukum bi shay'in illa sana'tumu, wato duk abin da nace ku yi za ku yi. Qalu na'am, suka ce ƙwarai kuwa. Qala sai ya ce fa inni a'zimu alaikum illa tawasabtum fi hadhihi an-nar, tunda dai haka ne to ni kuwa na yi azama dole sai kun shiga wutan nan, dole ne kowa ya shiga wuta. Faƙama nasu, wasu sun miƙe, fatahajjazu falamma dhanna annahum wasibun, har ma an samu waɗanda za su zabura su fada a wannan wutan. Sai shi wannan shugaban Abdullahi bin Huzafa sai ya ce amsiku ala anfusikum, ku kame kawunan ku, ku bari, fa inna ma kuntu amzahu ma'akum, wato wasa nake muku, ba umarni ne na gaskiya ba. Falamma qadimna zakaru zalika linnabi, lokacin da muka dawo Madina sai waɗannan sahabbai suka gaya ma annabi labarin, suka ce ya Rasulullah, kaji kaji ga abin da ya faru. Sai manzon Allah ya ce man amarakum minhum bi ma'siyatillah fala tuti'uhu, duk wani shugaba da ya muku umarni a saba ma Allah kar ku bi shi. Manzon Allah ya faɗi wannan, man amarakum minhum bi ma'siyatillah fala tuti'uhu, duk wani wanda ya muku umarni da saban Allah kar ku bi shi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin isnadin sa ya inganta, hadisi ne shahararre wanda ya zo ta riwayar Abdullah bin Mas'ud, Abu Sa'id al-Khudri, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Umar. In ka dubi littafan tarihi malamai suna danganta wannan abin da labarin Abdullah bin Huzafa, kamar yadda ya zo a bayyane ta kalmar Abu Sa'id al-Khudri, ya ce wannan shine shugaban daga cikin sahabbai. Yana Kitabul Isti'ab, littafin tarihi na Ibn Abdul Barri, mujallal na 3 shafi na 26, haka Ilamul Muwaqqi'in na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, mujallal na farko shafi na 58, akan biyayya ga shugaba me ka'idarta, abin da manzon Allah ya faɗa idan babu sabon Allah. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda shi ma ya ba da labarin nan. Abdullahi bin Abbas ya ce dalilin da ya sa Allah ya saukar da aya ta 59 ta suratun Nisa'i kenan, ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi shugabanninku. Sai ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Idan an samu jayayya Game da wani abu, to ku mai da shi ga Allah da manzonsa. Kaga ba a ce a mai da shi ga shugabanni ba. Idan an samu jayayya, a mai da hukuncin ga Allah da manzonsa. Wato kenan abin da shugaba ya yi umarni, sai an mai da shi ga hukuncin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah. Wannan umarni ya dace da aya ko hadisi? In bai dace ba, to sai a jefar da shi. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Abdullah bin Abbas ya ce nazalat fi Abdullah bin Huzafa bin Qais bin Adi, ba'asahu Rasulullah fi sariya. Manzon Allah ya tura mayaka, ya shugabantar da Abdullah bin Huzafa a kansu. Abdullah bin Huzafa shine ya aikata wannan, ya kunna wuta ya ce su shiga. Allah ya sa ba su shiga ba, wanda annabi yake cewa da sun shiga da ba su fita ba har tashin kiyama. Kaga ya nuna ba su da uzuri a wajen Allah. Idan aka ce da ba su fita ba, kaga ba su da hujjar cewa shugaba ne ya ce mu yi muka yi. Inda a ce akwai uzuri a kai, da manzon Allah bai ce da ba su fita daga wannan wutar ba. In ka dubi wato hadisi littafin al-Imam Bagawi, Sharhu Sunna, ya kawo riwayoyin. Akwai hadisin Annawas bin Sam'an al-Kilabi, wanda shi ma ya kawo labarin Abdullah bin Huzafa as-Sahmi. A nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad game da wannan labari, yana mujallar na 3, shafi na 369, ya ce don haka yasa la tasugu ta'atu waliyal amri fihi, ba daidai ba ne a yi biyayya ga shugaba idan ya zama abin da shugaba ya umarni ya saba ma ka'ida. Li'annahu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, baya dacewa a yi biyayya ga halitta a sabawa mahalicci. Fakana ta'atu man amarahum bi dukhulin nar ma'asiyatun lillahi wa rasulihi. Idan shugaban ya ce ku shiga wuta, inda sun shiga ai sun saba ma Allah da manzo. Fakanat hadhihi ta'atu hiya sababul uquba, biyayyar tasu ta zama ita ce dalilin azabar da za a musu a wutan. Li'annaha nafsul ma'asiya, su bi shugaba akan abin da bai dace akan ka'ida ba, shi kansa sabon Allah ne. Falau dakhaluha lakanu usatan lillahi wa rasulihi. Don haka da sahabbai sun shiga wutan a lokacin da ba su yi ma Allah biyayya ba, ai dama da su shiga wutan ne saboda annabi ya ce ku bi shi. To ai biyayyar da annabi ya ce a yi ma shugaba ba akan komi ba ne, biyayya ce akan al-ma'ruf, hukunci sananne na Allah da manzonsa. Amma idan ya zama shugaba zai umarni a shiga wuta sai mutum ya fada, to ba zai fita daga wutar ba, domin da shi da shugaban dukkansu sun saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kanu muti'ina li waliyyi al-amr, ko da dai shi talaka yayi biyayya ga shugaba ya rasa ransa, amma ba shi da uzuri a wajen Allah. Falam tadfa ta'atuhum li waliyyi al-amri ma'asiyatuhum lillah wa rasulihi. Idan ya zama shugaba zai ba da umarni, amma umarninsa ya kauce ma umarnin Allah da na manzon Allah, to kaga ba daidai ba ne a bishi. Li'annahum qad alimu anna man qatala nafsahu fa huwa mustahiqun lil wa'id. A ka'ida ta musulunci, idan mutum ya kashe kansa, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, za a mar azaba da abin da ya kashe kansa. Shi yasa annabi ya ce da sun shiga wutan da ba su fita ba har tashin kiyama, domin ita ce azabarsu tunda sun kashe kawunansu da wuta. Inda mutum ya ɗauki wuƙa ya dadira ma kansa, to wannan ita ce azabarsa a barzahu har zuwa tsayuwar hisabi. Wukan za a bashi ya ta daɓa ma kansa har zuwa lokacin da duniya za ta ƙare. Idan mutum ya sha guba, azabar da za a masa kenan, a bashi guban ya yi ta kwankwada har zuwa tsayuwar hisabi. To waɗannan tun da shugaba ya ce ku shiga wuta sai suka fada, kaga sun kashe kansu da wuta, azabarsu ita ce zama a wutan har zuwa tsayuwar kiyama. So ashe ba za a yi wa shugaba biyayya akan abin da ya shafi haramun ba. Wannan shi yake kamanta maka al'amari na yau, wanda za a samu soja ne zai ba da umarni ga na ƙasa da shi ya ce kashewa ne, ko jami'in tsaro ya ba da umarni ya ce kai ka kashewa ne, saboda shi babba ne wannan kuma ƙarami ne. Saboda haka sai ya ɗauki umarninsa. In ya ɗauki umarninsa ba shi da uzuri a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Domin kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne, lokacin da waɗannan suka tafi da shugaban ya musu umarni, wannan umarnin da ya ba su sai ya zamanto ya saba ma ka'idar musulunci. Tun da sun bi umarnin wannan shugaba, Kaga da su da shi dukkan su wato masu saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ne. To idan da a ce shugaba zai ba da umarni ga sojoji a harbewa ne, alhali bai yi laifi ba, kai soja sai ka ɗau wannan umarni, to kar ka ɗauka kana da wani hanzari da zaka ba mu Allah a kiyama. Saboda Allah bai yadda ka yi biyayya ga wani akan abin da ya saba ma ka'ida ba. Wanda in ka dubi akwai littafin al-Mufhim lima ashkala min talkhisi kitabi Muslim, sharhin al-Imam al-Qurtubi Abul Abbas, yana mujallar na 4 shafin 35, yayi magana akai, ya ce innal umara'a, su shugabanni, sharatuhum an yakunu amirina bima yaktadihi al-ilmu. Sharaɗin abi shugaba ya ba da umarnin da ya dace da ilimi, ya dace da hankali. Wa kadhalika kana umara'u rasulillah, haka shugabanni na manzon Allah, kwamandojinsa suka kasance. Wahina izin tajibu ta'atuhum, a wannan lokaci ne biyayya ga shugaba take zama wajibi. Falau amaru bima la yaqtadihi al-ilmu harumat ta'atuhum. Idan shugaba ya ba da umarni wanda ilimi ya tabbatar wannan abin haramun ne, to haramun ne a biyayya ga wannan shugaba din. Kaga in kasa kaga sharhin al-Imam al-Qurtubi Abul Abbas, littafin al-Mufhim, Abul Abbas al-Qurtubi, shekararsa 786 rabuwansa da duniya, sharhin da yayi ya tabbatar da wannan ka'ida, ba abin shugaba akan umarni da ya saba ka'ida. Haka nan al-Imam al-Khattabi, shekararsa 1054 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. Sharhin Sunan Abi Dawud, Ma'alimu Sunan, yana mujallar na 3 shafi na 66, ya ce haza ya dullu ala anna ta'atal wulati la tajibu illa fil ma'ruf. Biyayya ga shugabanni ba ta zama wajiba sai idan ta dace da ka'ida. Kal khuruj fil ba'th idza amara bihi al wulatu wan nufudh lahum fil umur allati hiya ta'at wa masalihul muslimin. Shugaba ya ba da umarni da ya shafi maslaha, akwai gyara, abin ya dace da umarnin Allah da manzonsa, wannan babu laifi. Fa amma ma kana minha ma'siya, al-Imam al-Khattabi ya ce amma idan aka samu umarnin shugaba akan a saba ma Allah, ka qatlin nafsil muharrama, kamar shugaba ya ba da umarni a kashe wani, alhali mutumin nan jininsa bai halatta a zubar ba, wa ma ashbahahu, da ire-iren waɗannan dokoki, fala ta'ata lahum fi dhalika. Shi yasa manzon Allah ya ce innama ta'atu fil ma'ruf. Biyayyar da Allah ya shar'anta ta shafi ka'ida sananniya na addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka nan Ibn Taymiyya ya yi magana akan wannan ka'idar a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 31 shafin 39, ya ce ittafaqal ulama'u anna hukumal hakimil adili. Duk malaman sunna sun yi ijma'i idan da za a samu shugaba mai adalci, idan khalafa nassan au ijma'an, shugaba ya ba da umarni, wannan umarnin ya saba ma nassin Alqur'ani, ya saba ma nassi na hadisin manzon Allah, ya saba ma ijma'in fahimtar malaman sunna, sai ce fahuwa manqudun, wannan shugaban maganarsa jefar da ita ake, ba za a ɗauka ba. Saboda waɗannan hadisai guda biyu da muka karanta. Hadisi na uku shine hadisin Mu'azu bin Jabal, Allah ya ƙara masa yarda. Mu'azu ya taɓa tambayar manzon Allah, ya Rasulallah, a ra'aita in kana alaina umara, ya Rasulallah, nan gaba idan aka samu shugabanni a kanmu, la yastannuna bi sunnatika, ba sa riko da sunnarka, wala ya'khuduna bi amrika, ba sa ma ɗaukan umarninka, fama ta'muruni fihim, ya zama umarnin da za su ba mu bai dace da umarnin Allah da na manzo ba, ya za a yi? Sai manzon Allah ya ce la ta'ata liman lam yuti illaha, babu biyayya ga wanda bai bi Allah ba. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7521. Hadisi na huɗu, hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, baya dacewa a yi biyayya ga wata halitta a saba wa mahalicci. Faman asa rabbahu, wanda ya saba ma Allah mahaliccinsa, wa ata al makhluqa fi ma'asiyati rabbih, ya saba wa Allah mahalicci, yayi biyayya ga wani mahaluki, sai manzon Allah ya ce kana ma'ahu fin nari.
Da shi da shugaban za su zauna a wuta tare. Wannan hadisin Anas bin Malik kenan. Akwai riwayar Sayyidina Ali wanda ta yi kama da haka, ta zo a ƙarshe da lafazi la ta'ata li basharin fi ma'siyatillah, baya halatta a yi biyayya ga ɗan adam a saba ma Allah. Hadisi na biyar shine hadisin Abdullah bin Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sayali umurakum ba'di rijalun, nan gaba za a samu wasu mutane da za su shugabance ku, yutfi'una sunna, za su ringa kashe sunnar Manzon Allah, wa ya'maluna bil bid'ati, za su yi ta yin aiki da bid'a, wa yu'akhiruna salata an mawaqitiha, su jinkirta sallah har lokaci fita ba ai ba. Sai na ce ya rasulullahi, in adraktuhum fa kaifa af'alu, in zamani na ya riske su me zan yi? Sai ya ce tas'aluni yabna ummi abdin kaifa taf'alu, yanzu dan ummi abdin har ma kana tambaya ta yaya za ka yi? La ta'ata liman asallaha, ai babu biyayya ga wanda ya saba ma Allah. Hadisin yana riwaya ta Ibn Majah, yana silsilatu sahiha hadisin 590. Kuma akwai riwayar Ubada bin Samit wanda ta zo al-Musnad al-Imam Ahmad da kuma al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Lafazin ya zo kusan ɗaya da hadisin Abdullah bin Mas'ud, la ta'ata liman asallaha ta'ala, babu biyayya ga wanda ya saba ma Allah maɗaukaki. Hadisi na shida, hadisin Abdullah bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sam'u wa ta'atu alal mar'il muslim, ji da biyayya wajibi ne akan mutum, wato ya zama mai jin umarnin shugaba, mai biyayya gare shi, fi ma ahabba wa kariha, duk abin da shugaba ya zartas, wanda ransa ya so da wanda ransa bai so ba, sai dai kai haƙuri, in ji manzon Allah. Idan aka ce wani shugaba ne a kanka, to dole kai mar biyayya. Sai manzon Allah ya ce malam yu'mar bi ma'siyatillah, sai dai fa idan an masa umarni da sabon Allah, fa idza umira bi ma'siyatin, idan an mar umarni ya saba ma Allah, fala sam'a wala ta'ata, to wannan biyayyar Allah ya ɗauke ta. Hadisin yana sahihul Bukhari, yana kitabul ahkam, babu sam'i wa ta'ati lil Imam ma lam takun ma'siya. Hadisi na ƙarshe shine hadisin Imran bin Hussein, Allah ya ƙara masa yarda. Wato bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, can zamanin su Sayyidina Usman, zamanin sai Muawiya, zamanin Sayyidina Usman ya wuce, zamanin Muawiya. A wannan lokaci akwai wani sahabi da ake kiransa Alhakam bin Amrin Algifari, aka ba shi shugabancin yankin Khurasan, ya zama gwamna. To shi Imran bin Hussein sahabi ne, ya ji labarin wancan sahabi ya samu gwamna, sai ya ce masa wadittu anni alqahu qabla an yakhruja. Abdullahi bin Abbas yake faɗa a majalisinsa, ya ce kai, na so a ce na haɗu da wannan sahabi kafin ya tafi yankin da aka ba shi gwamna. To nan sai mutane suka je suka gaya ma wannan sahabi ɗin, fatamannahu Imran bin Hussein. To nan aka samu wani wanda ke cewa alana da uhu, ko dai mu kira shi in kana da buƙatar haɗuwa da shi. Dukkan su sahabbai ne. Imran bin Hussein sahabi ne, Alhakam bin Amrin Algifari wanda ya samu gwamna ɗin shi ma sahabi ne. Mu kira maka shi ne? Sai Imran bin Hussein ya ce la, kar ku kira shi, za mu haɗu ayi. Falaqiyahu, ana nan sai Allah ya haɗa Imran bin Hussein da shi wannan sahabi Alhakam bin Amrin. Da suka haɗu sai Imran bin Hussein ya ce dama ina son mu haɗu da kai, na ji labari ka samu gwamna a yankin Khurasan, amma ina son mu haɗu da kai saboda in tuna maka ko ka manta. Amma alimta anna Rasulullahi yaqul, ka taɓa tunawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'ata li ahadin fi ma'asiyatillah, babu biyayya ga wani ɗan adam idan umarni da aka bashi ya saba ma Allah. Qala bala, sai wannan sahabi ya ce ƙwarai na tuna. Qala, sai ya ce fa dhaka alladhi aradtu an aqula laka, dama da na ji an baka gwamna ni fatan da nake mu haɗu, dama wannan tambayar nake so in ma kawai. Ka tuna wannan hadisi tunda Allah ya sa baka manta ba shikenan. Sai har ma kabbara yi Imran bin Husayn ya ce Allahu akbar, ashe baka manta ba, in ji Imran bin Husayn. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati Allah Tabaraka wa ta'ala, babu biyayya ga mahaluki a saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala al-Hakam, sai shi wannan sahabi al-Hakam bin Amr ya ce na'am ƙwarai na tuna. Qala Imran, sai Imran bin Husayn ya ce Allahu akbar, Tun da ka tuna, alhamdulillah, na ji daɗi. Hadisin yana al-Musnadul Imami Ahmad, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7520. Abin da ya faru shine, shi wannan sahabi Alhakam bin Amrin al-Ghifari ya samu gwamna ƙarƙashin wani shugaba wanda kuma yake da baƙar shaida na zalunci. To shi yasa shi Imran bin Hussein ya yi sha'awar su haɗu da wannan sahabi don ya tuna mar ƙa'idar, ba wai kare karɓi gwamnan ba, amma ga ƙa'idar manzon Allah: idan umarni ya zo na saɓan Allah, kowaye kar ka bi shi. To lokacin da ya gaya mar, sai ce, ai ina sane, ban manta ba. Shine sai Imran bin Hussein ya ce Allahu akbar, wato ya yi farin ciki, ya ji daɗi. Kuma abin da ya faru kenan, saboda wanda ya naɗa shi gwamnan shine Ziyad bin Ubaidin al-Thaqafi. Ziyad bin Ubaidin al-Thaqafi shi ya naɗa shi gwamnan, kuma alhali shi ba sahabi ba ne, amma Allah ya ba shi mulki. Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗaukaka wanda ya ƙaddara. So Allah ya ƙaddara wannan mutumin zai zama mai mulki, saboda haka da ya naɗa wancan ya zama gwamnansa, sai ya karɓi wannan gwamnan ya tafi yana yi. To abin da ya faru, ana nan sai aka tafi yaƙi jihadi. Da aka ji jihadi aka samu ganima, lokacin ana yaɗa musulunci ta yankin gabas. Sai shi ainihin shugaban Ziyad bin Ubaid sai ya rubuta takarda ya aiko ma gwamna. Amma ba'adu, fa inna amiral mu'minin kataba ilayya an astafi lahu as-safra wal bayda la tuqassam bayna an-nasi dhahaban wala fidda. An tafi gabas, an kai musulunci, an samu ganima, sai ga takarda daga shugaban ƙasa: duk zinare da azurfa a tara, kar a raba wa mayaka, ba maganar rabon ganima, a aika ma shugaban ƙasa. To kuma ga gwamnan da aka nada, sahabin manzon Allah, kaka kenan? Ga umarni daga shugaban ƙasa, kuma abin da Allah ya riga ya magana rabon ganima tuni Allah ya yi shi a cikin Alkur'ani. Su waye waɗanda za su ci wannan ganima tuni Allah ya bayyana. Sai ga takarda daga shugaban ƙasa: duk zinari da azurfa da aka samu a wannan yaƙi a turo min fada, nawa ne, kar a raba ma kowa. Sai wannan gwamna wanda Imran bin Hussein mai nasiha ɗin nan ya tunatar da shi kafin ma ya bar Madina, ya ce, ka tuna hadisin manzon Allah, la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq? Ya ce na tuna. To yanzu ga wasiƙa ta zo daga shugaban ƙasa. Sai ya ɗauki takarda ya rubuta amsa ya aika ma shugaban ƙasa, ya ce mar, uqsimu billah, ina rantsuwa da Allah, law kanat samawati wal ardu ratqan ala abdin, da a ce sama da ƙasa za su matse mutum saboda talauci, fattakallaha, in dai yana kiyaye Allah, ya ji Allahu min bainiha makhraja, Allah zai sama mar mafita in dai yana kiyaye Allah duk talaucinka. Saboda haka ba sai an taɓa haramun sannan za a samu hutawa ba. Sai ce wassalamu, ba zan aiko ba. Saboda haka bai aiko wannan ganimar ga shugaban ƙasa ba. Sun maƙalalin nasu, ya tara su mayaka, sai ya ce musu, ugdu ala fai'ikum, ga yanda Allah ya raba ganima, wannan rabo shine za mu bi, faksimuhu, don haka wannan shine abin da za ku raba bisa tsari na Allah da kuma manzonsa. Wanda shi ke gwada maka su sahabban manzon Allah sun tsaya kan wannan ka'ida. Saboda haka hukunci ne wanda ya shafi kowa. Don haka ka gani ka'ida ce da ta zo tun daga zamanin Annabi Salihu alaihi salam. Annabi Salihu yake cewa la tuti'u amral musrifin, kada ku bi umarnin masu wuce iyaka. Duk wanda ya wuce iyakansa ba za a bi umarnin shi ba. Wanda ita ce ka'idar Allah Tabaraka wa ta'ala. Zaka gani a al-mawsu'atul fiqhiyya, mujallal na 28, shafin 327, malamai suka ce ta'atul makhluqina mimman tajibu ta'atuhum, wanda duk Allah ya ce wajibi ne kamar biyayya, sai aka ƙirga kal walidaini, iyayenka, wa zauji, miji, wa wulatul amri, shugabanni. Waɗannan su ne waɗanda shari'a ta tabbatar dole a musu biyayya. Wajibi ne kamar iyayenka biyayya, wajibi ne mace ta yi wa mijinta biyayya, wajibi ne a yi wa shugaba biyayya. Inna wujuba ta'atihim muqayyadun, akwai ka'ida, bi Allah ya kuna fi ma'asiya. Mahaifi ya ce ka saba ma Allah, in ka saba wa Allah, da kai da mahaifin makomako wuta ne. Saboda ka ba a biyayya ga mahaifi a saba ma Allah.
Ba a biyayya ga miji a saba ma Allah, ba a biyayya ga shugaba a saba ma Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Amma akwai ka'ida guda wanda malaman sunna sun tabbatar da ita. Shugaba idan ya ba da umarni da ya saba ka'ida ba za a bi ba, amma kuma ba za a mar tawaye ba, babu tawaye. Wanda ita ce aqidar Ahlus sunna. In ka dubi bayanin al-Imam Tibi, shekarunsa 700 rabuwansa da duniya, Allah Maɗaukaki masa rahama, ya zo a sharhin Sunan Tirmizi, Tuhfatul Ahwazi, a mujallar na 5 shafin 298, yana cewa ya'ani sama'u kalamil hakimi wa ta'atuhu wajibun ala kulli muslimin. Idan shugaba ya magana dole ka saurara, idan shugaba ya ba da umarni dole ka bi shi. Sawa'un amarahu bima yuwafiqu tab'ahu aw lam yuwafiqhu. Abinda shugaban ya faɗa ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, dole ka bi shugaba. Bi sharɗi Allah ya amurahu bi ma'asiya, sharaɗi kada a samu akwai sabon Allah a ciki. Fa in amarahu biha fala yajuzu ta'atuhu. Idan zama akwai sabon Allah to ba za ka yi mar biyayya ba. Amma duk da haka, lakin la yajuzu lahu muharabatul imami. An ce kar ka yi wa shugaba biyayya idan ya maka umarni akan sabon Allah, amma kuma an ce kar ka matawaye. Kaga kenan babu bore. Wannan yana cikin bayanin al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi shekararsa 766 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. In ka dubi sharhu sahihi Muslim, juz'i na 12, shafin 229, qala jamahiru ahli sunna min al-fuqaha'i wal muhaddisin wal mutakallimin. Akasarin malaman sunna fatawarsu kenan, la yan'azilu al-imamu bil fisqi wal zulmi wa ta'til al-huquqi. Saboda shugaba ya zama azzalimi ba a cire shi, saboda shugaba ya ba da umarni da ya saba ka'ida ba a martawaye, ba a masa bore. Wala yukhlaqu wala yajuzu al-khuruju alaihi lizalika albatta. Wannan ita ce ka'idar Ahlus sunna, ba a yi ma shugaba tawaye saboda kawai ya saki gaskiya, la, bal yajibu wa'dhuhu. Abin da ya zama wajibi shine a yi ta ƙoƙari a ga an isar da wa'azi gare shi, a yi ma shugaba nasiha duk kafar da za ta isa gare shi, a isar da wannan nasiha din, lil ahadith warida fi dhalika. Wannan ita ce fatawar malamai tun zamanin farko, ba a yi ma shugabanni tawaye a musu bore, amma in sun yi umarni a saba ma Allah sai a kame a ce a'a, wannan dai ba za mu yi ba. Wannan shine maganar da ta dace da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisai kamar misali akwai hadisin al-Imam Muslim da manzon Allah yake cewa ala man wali alaihi walin fara'ahu ya'ti shay'an min ma'siyati Allah falyakrah ma ya'ti min ma'siyati Allah. Manzon Allah ya ce nan gaba idan ya zama kana da shugaba sai kaga wannan shugaba yana sabon Allah, to kai dai ka nuna abin nan da yake bai dace ba, wala yanzi anna yadan min ta'atin, amma kar ka yadda ka masa tawaye. Kaga kenan ba a yin tawaye ma shugabanni a karantarwar manzon Allah. Wannan hadisin yana sahihu Muslim. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar, manzon Allah ya ce alal mar'i as-sam'u wa ta'a fi ma ahabba wa kariha. Idan shugaba ya ba da umarni to dole ne musulmi ya yi biyayya wannan umarni na shugaba, ranka ya so ko bai so ba, ko da ranka bai so ba dole ka yi biyayya in dai umarnin bai saba ma sabon Allah ba. Illa an yi umara bi ma'asiya, faman amara bi ma'asiyatin fala sam'a alaihi wala ta'a. Amma idan aka ce ka saba ma Allah sai aka ce a'a, manzo Allah ya ce kar ka saba ma Allah, amma kuma kar ka ma shugaban tawaye. So mu gane ka'idar da take ta Ahlus sunna, wanda wannan ya zo cikin bayanin magabata da dama. Zaka gani a Minhajus Sunnati Nabawiyya, mujallal na 3 shafin 490, bisa ga umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Ai duk biyayyar da aka ce a yi wa manzo ya samu izinin Allah ne. To idan ya zama shugaba za a masa biyayya, to ka'ida ne wannan biyayyar ta zamanto umarnin nasa ya dace da wato umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shugaba ba za a bi shi kai tsaye ba sai umarninsa ya dace da na Allah da manzo. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Biyayyar Allah ya kawo ta guda uku: ku bi Allah, ku bi manzo, ku bi shugabanni. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli faqat.
Idan an samu saɓani, sai a mai da saɓanin ga Allah da manzo su kaɗai. So a nan kaga ba a kawo za a mai da saɓani ga shugaba ba, wanda za ka ga bayanin a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 10 shafin 237. Hakanan littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, I'lamul Muwaqqi'in, mujallar na 2 shafi na 117. Ta'atuhum hiya taba'un lastiqlalun. Biyayya ga shugaba yana bin bayan biyayya ga Allah da manzo. Ba wai biyayya ga shugaba yana zaman kansa ba, a'a, yana bin bayan bin Allah da manzon Allah. Wali hadha qaranaha bi ta'ati rasul wa lam yu'id al-amil wa afrada ta'ata ar-rasul wa a'ada al-amil li alla yatawahham annahu innama yuta'u taba'an. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ati'u Allah, ya sake cewa ati'ur rasula, kaga ati'u ati'u guda biyu. Amma da aka zo wajen shugabanni fa ba a ce wa ati'u ulil amri ba, sai aka ɗauko wawun kawai, ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri. Ba a maimaita al'amilu a nan ba, sai aka kawo adafi don ya gwada maka cewa bin shugaba yana da ƙa'ida, dole sai an bi Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma kuma a hakan ba za a masa tawaye ba. Wannan ka'ida ita ce ya zamanto dole kowane musulmi ya sani, domin hukunci ne na Allah subhanahu wa ta'ala tun daga manzannin farko har zuwa na ƙarshe. Mu dawo ga labarinmu. Annabi Salihu alaihi salam ya ce wala tuti'u amral musrifin, kada ku bi umarnin masu wuce iyaka, alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun.
الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Yace alladhina yufsiduna fil ardi, waɗanda suke barna a ƙasa, wala yuslihuna, ba su yin gyara. Qalu fam inna ma anta.
قالوا إنما أنت من المسحرين.
Qalu, sai samudawa suka ce inna ma anta, kai Annabi Salihu alaihi salam, inna ma anta minal musahharin, kana cikin waɗanda an sihirce su, an yaudare su, wato baka ma aiki da hankalinka. Bata in ta kai bata, har ma akan ga annabin Allah shine batacce. Allah shi kare mu. Yace ma anta illa basharun misluna.
ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Ma anta illa basharun misluna, kai ba komai ba ne face mutum kaman mu. Fa'ati bi ayatin, sai ka zo da wata alama da za ta nuna mana cewa kai dan saƙon Allah ne, in kunta mina sadiqina, in ka zan cikin masu faɗan gaskiya. Hakan ya faru kuwa, mai Annabi Salihu ya ce?
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم.
Qala hadhihi naqatun, ya ce to ga taguwa, kun nemi aya, dama sun nemi mu'jiza, abin da zai tabbatar musu cewa Annabi Salihu manzo ne na gaske daga Allah. Sai Annabi Salihu ya ce to ga wata taguwa, ga wani raƙumi, laha shirbun, tana da wato shan ruwa na yini guda, wala kum shirbu yawmin ma'lum, kuma kuna da damar shan ruwa na yini sananne. An raba ruwan garin tsakanin ita wannan taguwa da mutanen. Allah kaɗai ya san yadda tsarin ya kasance, amma dai ga ka'idar da Annabi Salihu ya musu, ya ce wala tamassuha bisu'in.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Annabi Salihu ya ce wala tamassuha bisu'in, kar ku yadda ku taɓa wannan taguwar da wata cuta, kar ku shafe ta da wata cuta. In kun taɓa wannan taguwar da wata cuta, fa ya'khudhukum azabu yawmin azim, azabar wani ne mai girma za ta kama ku. An kawo musu taguwa, an musu ka'ida, kar kowa ya cutar da ita, wanda ya cutar da ita to ya kawo ƙarshen al'amari. Abin da ya faru, fa'aqaruha.
فعقروها فأصبحوا نادمين.
Fa'aqaruha, sai suka soke taguwar. Tunda sun soke ta, fa asbahu nadimin, sai suka wayi gari suna nadama, domin kafin su mutu sun ga alamar azabar da Annabi Salihu ya gaya musu za ta zo. Kaga suna nadama, sai dai nadamar ba ta da amfani, saboda ba halin su tuba, tunda azabar ta riga ta zo. Allah ya ce
فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
fa akhadhahum al'azab, sai azaba ta kama su. Inna fi dhalika la'ayatan, lalle cikin wannan abin wato karatu akwai abin lura.
Wa ma kana aksaruhum mu'minin, amma kuma duk da haka mafi yawan su ba su kasance masu imani ba. Wa inna rabbaka
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lalle Allah mahaliccinka shine mabuwayi, babu abin da ya gagare shi, arrahimu, Allah mai jin kai ne ga bayi. Allah ka mana jin kanka. Mu ci gaba.
كذبت قوم لوط المرسلين.
Allah Maɗaukaki ya kawo labari kuma na gaba, shine mutanen Annabi Lut alaihi salam. Ya ce kazzabat qaumu Lutin, mutanen Annabi Lut sun ƙaryata almursali na manzanni. Shi ma Annabi Lut ya zama salon wa'azinsa dai iri ɗaya ne da wato salon manzanni da suka gabace shi. Me ya ce musu?
إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون.
Allah Maɗaukaki ce iz qala lahum akhuhum Lut, lokacin da ɗan uwansu Annabi Lut ya gaya musu ala tattakun, shin ba za ku kiyaye ba? Kaga duk dai kalmar iri ɗaya ce. Irin abin da Annabi Nuhu ya faɗa kenan, abin da Annabi Hudu ya faɗa, abin da Annabi Salih ya faɗa, Annabi Lut, kalmar guda ce. Ala tattaqun, shin ba za ku kiyaye Allah ba? Inni lakum.
إني لكم رسول أمين.
Ya ce inni lakum rasulun amin, ni manzo ne gare ku kuma amintacce, wato ko riga kun sani ba maci amana ba ne, so ban zo da wani sabon abu gare ku ba, saboda haka fattakullaha.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ya ce fattakullaha, sai ku kiyaye Allah, wa ati'uni, ku yi min biyayya.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ban nemi ku bani wata lada ba akan wannan aiki na wani isar da saƙon Allah zuwa gare ku. Kalmar dai guda ce, haka Annabi Nuhu ya faɗa, Annabi Hudu, Annabi Salih. In ajriya illa ala rabbil alamin, lada na ba ta zama face ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah shi zai biya ni. Sai ya tambaye su.
أتأتون الذكران من العالمين.
Ata'tuna zukurana min al'alamin, yanzu ku kuna zuwa ga maza. Idan aka ce min al'alamin ana nufin min bani Adam. Yanzu kuna zuwa ga maza na ‘yan Adam ku biya sha'awar ku. Wato wannan ayar tana cikin dalilai da suke tabbatar da idan aka ce rabbul alamin, al'alamin ‘yan Adam ake nufi. Saboda Annabi Lut ya ce a ta'atuna zukurana min al'alamin, kaga yana nufin min bani Adam, kuna zuwa da sha'awar ku ga maza, wato na ‘yan Adam. Ya ce wa tazaruna ma khalaqa lakum.
وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, kun bar abin da Allah ya halitta muku a jikin matanku, wato kun bar al'auran matanku wanda shine asali halittar Allah subhanahu wataala, saboda Allah ya fitar da jinsi daga kowace halitta, akwai maza akwai mata. Bal antum qaumun adun, ku dai mutane ne masu ƙetare iyaka, saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya iyaka makomi, ya zama iyakar da aka sa ta wajen sha'awa sun ƙetara, maimakon su biya sha'awarsu a jikin matansu sai suka koma biyan sha'awa jikin maza. Allah ka tsare mu. Qalu.
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين.
Qalu suka ce la illam tantahi ya Lut, ya kai Lutu, in baka bari ba, in baka hannu ba, ka daina hana mu abin da muke yi, la takunanna minal mukhrajin, zaka zan cikin waɗanda ake kora daga garin nan, wato al mukhrajina min qaryatina, za mu kore ka, za mu sa yara su jefe ka, ka bar gari. Qala sai ya ce,
قال إني لعملكم من القالين.
Qala Annabi Lutu ya ce inni li'amalikum min alqalin, ni dai ina cikin matsanar abin da kuke aikatawa, ina cikin masu tsana. Kaga kenan bai ƙi nuna ƙiyayyarsa ga liwaɗi da mutanensa suke aikatawa ba. Min alqalin, ina cikin masu tsana, shine almubghidin li'amalikum, game da aikin da kuke aikatawa. Rabbi najini wa ahli.
رب نجني وأهلي مما عملوا.
Ce ya Allah, ka tserar da ni wa ahali da iyalina mimma ya'maluna, game da abin da suke aikatawa. Wato wannan yana daga cikin dalilai da suke nuna mana muhimmancin ka riƙa roƙa ma kanka shiriya, ka riƙa roƙa ma iyalinka ma shiriya. Annabi Lutu ya ga ta'adin da mutanen garin suke aikatawa na liwaɗi, yake roƙon Allah ya tserar da shi, ya tserar da iyalinsa, tunda yana zama da su a gari ɗaya. Allah shi kare mu. Sai ya ce fanajjainahu.
فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Fanajjainahu wa ahlahu ajma'in.
فنجيناه وأهله أجمعين.
Allah ya ce sai muka tserar da shi wa ahlahu da iyalinsa ɗin ajma'ina baki ɗayansu, illa ajuzan.
إلا عجوزا في الغابرين.
Illa ajuzan, sai dai wata tsohuwa fil gabirina, tana cikin waɗanda aka baro baya. Sun madammarna al-akharin.
ثم دمرنا الآخرين.
Allah ya ce sannan muka hallaka sauran mutanen garin. Duk inda kaga dammarna, ma'anarta ahlaknahum. Wa amtarna alaihim mataran.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Wa amtarna alaihim mataran, muka yi musu wani irin ruwa. Allah ya ce fasa'a matarul munzirin, wato ruwan da aka yi ma waɗannan da aka yi gargaɗin su ya yi muni. Allah shi kare mu daga irin wannan azaba. Allah ya musu ruwan duwatsu, ruwan da ba a taɓa irinsa ga wata al'umma ba. Inna fi dhalika la'ayatan.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Inna fi dhalika la'ayatan, lalle cikin wannan labari akwai abin lura ga masu hankali. Saboda idan ma akwai wani abu da kake aikatawa a yau, in ka dubi Alkur'ani sai ka ga ya ba da labarin irinsa a da. Waɗanda suka yi a da ga yadda suka kai, wasu sun tsira, wasu sun halaka. Allah ya baka labarin masu sabon Allah, hatta ga liwaɗi, a dalilin haka Allah ya kife su. Wannan akwai abin lura ga mai hankali. Sai Allah ya ce wa ma kana aksaruhum mu'minin, amma duk da haka mafi yawan su ba su zama masu gaskantawa ba. Wa inna rabbaka.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Kuma lalle Allah mahaliccinka shine mabuwayi, babu abin da ya gagare shi. Arrahimu, Allah mai jin kai ne. Ya hallaka mutane saboda laifi abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wa ta'ala. A hakan Allah mai jin kai ne ga mutane, don haka yasa yake kawo gargaɗi, yake turo manzanni wato da wa'azi, saboda a ja hankalin mutane kafin azabar Allah Tabaraka wa ta'ala ta zo. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure, Allah ya ƙara mana hasken Alƙur'ani a zukatanmu, Allah Maɗaukaki ya sa ƙarshen mu ya kyau, Allah ya sa makomar mu baki ɗaya ta zama aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.